Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda shahararren malamin nan daga yankin jihar Kanon Dabo, inda dai ya fito ya yi tsokaci akan mutane da suke yawan tambaya akan tsotsar nonon mace. Sai dai ku ji irin yadda malam ya yi tsokaci akan hukuncin tsotsar nonon mace ga babban mutum, musamman ma a daidai lokacin da take shayarwa. Kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon, za dai ku ji irin yadda malam ya yi tsokaci tare kuma da jan hankali tare kuma da wasu bayanai. Sannan kuma kazalika dai a ƙarshen irin kalaman da malam ya a cikin wannan faifan bidiyo, sai dai ƙara sauraron irin wani mummunar al'amari da ya faru, inda wani matashi ya banka wa mahaifinsa wuta, ma'ana dai inda wani matashi ya ƙona mahaifinsa har lahira a yankin Jigawa a ƙaramar hukumar Kazaure. A sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci game da rahotanni. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, ba dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Yasa kun ga Aisha radiyallahu anha ta ɗauki wata mazhaba bisa rukhsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga Abu Hudhaifa da Salim. Salim baran Abu Hudhaifa ne, yaronsa ne, a gidansa ya taso. Tun yana ɗan ƙanƙani yake gaban matarsa har ya zo ya gemu. Yanda yake shiga wajen matarsa haka ya ci gaba da shiga. Sai matar mai basira da kuma tsoron Allah sahabbai, sai ta je ta sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, ni fa Salim ba na ganin sa illa kamar ɗana, tun yana yaro yake tare da mu. To amma shigowar da yake yanzu gashi yayi gemu, yana shigowa wajena ina ganin wani abu a fuskar Abu Hudhaifa kamar baya jin daɗi, saboda kishi na namiji, ya san cewa wannan ba ɗansa ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta shayar da shi, ai ta tura shi zuwa ga waɗansu daga cikin 'yan uwanta su masu shayarwa su shayar da shi nononsu. In suka shayar da shi sai ya zamanto ɗan 'yar uwarta, shikenan muharramiya ta tabbata. To Aisha radiyallahu anha sai ta ɗauki daga wannan, duk wanda take so daga cikin maza ya rinka shigowa wajenta, sai ta tura shi wajen 'yan uwanta mata su shayar da shi. Shayarwa ba wai ya je kama mama ya sha ba, ba haka ake nufi ba. Ana nufin a matso masa nonon ya sha irin shan da zai kawo muharramiya. Waɗansu suna ɗaukan kan cewar shayarwa tsotsan nonon shine ke kawo muharramiya, har sukan yi fatawa su ce to yanzu ya ke kenan namiji miji ba zai iya tsotsan maman matarsa ba idan yana sha'awar yin haka, saboda in ya tsotsa watakila zai ɗan ji wani ruwa ya fito. To in yi wannan ruwan ya fito shikenan ya ta zamanto muharramarsa kenan, aure ya mutu. Aure bai mutu ba. Ai wanda yake shan maman da yake kawo muharramiya shine wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato khams wato la yuharrimul massa wal massatan, wato tsotsa ɗaya da tsotsa biyu ba shine yake haramtarwa ba. Aisha radiyallahu anha ta bayyana cewa shine khamsu rada'atin ma'lumat, sau biyar, wato a ba mutum ya sha shan wanda yake kuma zai zamanto kamar yadda yaro zai sha a ce ya ci abinci. To na biyu kuma ma shine idan mutum babba ya sha nono, wannan za a ɗauka shayarwar da take kawo muharramiya ce. To saboda akwai nassin hadisi da yake cewa a muharramiya shayarwar da take buɗe hanji, da take buɗe hanji ita ce shayarwar da take haramtarwa. Wadda take buɗe hanji ma'ana wadda za ta iya ƙosarwa, kamar yadda yaro yake ƙoshi. Amma babba da gemunsa duk nonon da za a baka na mace a cikin kofi ba zai maka komai ba. To da shi yasa sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi muwafaka da Aisha ba, suka ce a'a, wannan ruksa ce ga Abu Hudhaifa, mu ba za mu ɗauki wannan ba. Amma mazhabar Aisha kenan radiyallahu anha. A shahid da na kawo wannan don in nuna mana kan cewa shari'a da ta ba da dama ta fuskar shayarwa cewar za ta bayar da muharramiya, za ta kawo haramci tsakanin mace da waɗanda suka shayar da danginta ta wajen shayarwa, don wato a yalwata da'ira alaƙa ta muharramiya tsakanin maza da mata, ba kawai sai ta nasaba ba. To wannan yana da muhimmanci saboda mace idan za ta yi tafiya ta samu wanda za ta yi tafiya da shi wanda yake muharrami.
Domin wataƙila ta rasa wanda za ta iya tafiya da shi daga cikin 'yan uwanta na nasaba. Amma in akwai shayarwa, to an buɗa mata wannan dama. Kuma Larabawa har yanzu suka da irin wannan, idan suna so in abun alaƙa ta ƙarfafa tsakanin mutum da abokinsa, to sai su sa a wato matar ɗayan ta shayar da 'ya'yan ɗayan don a samu wannan alaƙa ta muharramiya.
Alhaji, na ce suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Kamar da yadda kuka saurara kenan, kun dai ji irin tsokaci da shahararren malamin addinin Musuluncin nan ya yi akan hukuncin shan nonon mace mai shayarwa, inda mutane ake ta cece kuce akan wasu suna ganin cewa duk wanda ya sake ya sha nonon mace to ta riga ta haramta a gare shi. Kun dai ji irin yadda malam ya fayyace, kun dai san cewa tabbas ilimi kogi ne. Bar kuma mu leƙa cikin yankin jihar Jigawa, inda wani mummunar al'amari ya faru, wanda tabbas masu sauraro wannan al'amari zai gagarin matuƙar baku mamaki a ce yaro ɗan shekara 27 ya ƙona mahaifinsa, inda rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da kama wani matashi mai shekaru 27 mai suna Kabiru Nuhu, wanda ake zargi da ƙona mahaifinsa mai shekaru 60 a ƙaramar hukumar Kazaure da ke arewacin Najeriya a yankin jihar Jigawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Jigawa, Shi'isu Adam, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika a wata sanarwa da ya fitar a safiyar ranar Lahadi 5 ga watan Afrilu ɗin shekara ta 2026. A cewar 'yan sanda, binciken farko ya nuna cewa wanda ake zargin ya zuba wani abu mai kama wuta, wanda ake kyautata zaton fetur ne, a jikin mahaifinsa kafin ya banka masa wutan. Inna lillahi. Ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6:30 na safe a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2026 a unguwar Magama da ke garin Kazaure a ƙaramar hukumar Kazaure, kamar yadda Punch ta ruwaito. A cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, ya ce mutumin ya kama da wuta sosai, kuma rundunar ta samu rahoto daga yankin Lokon Malamai, wanda ya sa jami'anta suka gaggauta zuwa wurin. Adam ya ƙara da cewa an kama wanda ake zargin ɗauke da sabbin raunukan ƙonewa da kuma raunuka a goshinsa, hannuwansa da yatsun ƙafafunsa. Ya kuma bayyana cewa ana tuhumar wanda ake zargin da laifin kashe mahaifinsa, wanda babban laifi ne a dokar Najeriya a ce mutum ya kashe mahaifinsa. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Kuma kisan ma mummunan kisa, waya ce mutum ya banka wa mahaifinsa wuta ya ƙona shi har zuwa barzahu. Kakakin rundunar ya ce an garzaya da wanda aka ƙona asibiti, amma ya rasu yayin da ake ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Ya ƙara da cewa ana tsare da wanda ake zargin a hannun 'yan sanda, kuma za a miƙa shi zuwa sashen bincike manyan laifuka na jihar Jigawa da ke Dutse domin zurfafa bincike da gurfanar da shi a gaban kuliya domin ya je ya girbi abin da ya shuka. A halin da ake ciki, kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa Haruna Yahaya ya yi tir da kuma Allah wadai da wannan mummunan lamari tare da tabbatar da cewa za a yi adalci. Ya ce rundunar na ci gaba da bincike domin gano dalilin da ya haddasa matashin ya farmaki mahaifinsa har ya banka masa wuta a daidai lokacin da ya watsa masa fetur sannan kuma ya banka masa wuta. Haka zalika ya yi kira ga jama'a da su riƙa warware saɓani cikin lumana, sannan su riƙa kai rahoton duk wata alamar rikicin cikin gida ko ofishin 'yan sanda mafi kusa. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da baiwa jami'anta haɗin kai yayin da ake ci gaba da bincike. Rundunar ta kuma jaddada ƙudurinta da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar Jigawa.
A ƙarshe Adam ya roƙi duk wanda ke da wani bayani kan lamarin da ya fito ya taimaka wa jami'an tsaro domin a kammala binciken. Akan samu irin waɗannan lamura a duniya inda 'ya'ya ke hallaka iyayensu saboda saɓanin da aka samu tsakaninsu, inda suna ganin cewa tabbas an samu wasu saɓani, inda suke ganin cewa tabbas an jima ana samun irin, inda rundunar 'yan sanda suna ganin cewa ana wanda dai a halin da ake ciki dai al'ummar ƙaramar hukumar Kazaure ne dai suka cika da mamaki sakamakon wannan mummunar aika-aika da Nuhu mai shekaru 27 ya aikata wa mahaifinsa. A ce wannan wani irin zamani ne, wannan wani irin rayuwa ne, a ce mutum ya banka wa mahaifinsa wuta, ya ƙona mahaifinsa ƙurmus har zuwa lahira. Tabbas wannan al'amari abin babban takaici ne, kuma kazalika wannan al'amari ya zama dole ya baiwa duk wanda ya saurari wannan rahoto abin ya bashi mamaki. Har kuma mu koma can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya, a Baliki can yankin Ebonyi, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba suka kashe basarake a jihar Ebonyi, Eze Joseph Ikwegu. Rahoton sun tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Laraba 1 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Marigayin shine sarkin al'ummar Ishinku da ke ƙaramar hukumar Onitsha, kamar yadda rahoton The Nation ya ce. An tabbatar da cewa mutuwarsa ta jefa al'umma cikin jimami da firgici mai yawa da fargaba kan hare-haren da 'yan bindiga suka jima suna kaiwa. Majiyoyi sun ce harin ya faru da misalin ƙarfe 10 na dare, lokacin da maharan suka kutsa gidansa suka harbe shi ta taga yana hutawa. An ce yana cikin ɗakinsa tare da matarsa lokacin da aka buɗe masa wuta ta taga, lamarin da ya janyo mutuwarsa nan take ba tare da jinkiri ba ko kuma samu damar kai shi asibiti. Shugaban ƙaramar hukumar Onitsha, Ikechukwu Ogbofia, ta tabbatar da faruwar lamarin, tana mai cewa abin baƙin ciki ne da ya girgiza yankin sosai. Ta ce ta samu labarin cewa maharan sun shiga gidansa sannan suka harbe shi ta taga, tana mai nuna alhini kan wannan mummunan aika-aika da ya faru. Jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar, Joshua Ukandu, ya kuma tabbatar da aukuwar lamarin tare da cewa an fara bincike. Ya ce rundunar 'yan sandan ta samu rahoto kan lamarin kuma ta ƙaddamar da bincike domin gano waɗanda suka aikata kisan tare da gurfanar da su a gaban kuliya. Wannan kisan ya zo ne ƙasa da wata guda bayan rasuwar wani sarki a Ebonyi, Francis Igwe na Ndufu Alike da ke Iku. An sace shi yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa coci kuma ya mutu washe gari sakamakon raunukan da ya samu a hannun masu garkuwa. Daga bisani an gano gawarsa bayan mako guda inda aka kai ta ɗakin ajiye gawa, abin da ya ƙara firgita jama'ar yankin. Hukumomin 'yan sanda sun sanar da cafke mutane tara da ake zargi da hannu a sace shi da kuma mutuwarsa, yayin da bincike ke ci gaba da yi. Wannan al'amari dai ta 'yan bindiga ashe ba iya arewacin Najeriya lamarin ke ci gaba da addaba ba, kudancin Najeriya ma dai 'yan bindiga suna yi musu ɗauki ba daɗi. Sai kuma 'yan bindigan da suke addabar yankin arewacin Najeriya za a ce yawancin su Fulanin daji ne, waɗanda su ne dai suka fi yawan addabar al'ummar arewacin Najeriya, sai can kuma kudu da ake ɗauki ɗaɗɗaya.